Cikin ci gaban video lessons da muke kawo muku na wannan course na web design. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya dab daidai nan wurin inda muke yin posting na wato a cikin shi Blogger din. Mun tsaya daidai nan wurin. A cikin wannan darasi za mu ci gaba. Idan ba ku manta ba, daga nan inda muka ce muku a wurin post title, nan ne za ka sa sunan post naka. Kada ku manta da sanya sunan wannan post din. Misali, idan za a sa sunan post, za mu iya sanya misali mu sa a misali a saƙon na maraba a misali. Sai mu zo nan kamar yadda muka ga muku mu yi publishing. Already mun yi bayani akan label ko mi label ke nufi. Sai mu zo nan mu yi publishing. Idan muka yi publishing, za a fito can wurin jerin tab ko kuma rukuni na post namu. Za mu gan shi ya bayyana a can wajejen. Wannan kenan. Kun gani kamar nan gashi nan duk wani post da muka za mu gan shi a nan, saboda ni muna under wannan tab ne na posts. To duk wani post da muka yi za mu gan shi a nan wurin. Kuma idan muka yi duba, idan muka yi view din page nan namu, misali muka yi view din shi, za ta nuna mana me ke cikin page din. Za mu ga irin post din da muka yi a cikin page din da sauran. Kun ga kamar yanzu ga page ɗinmu, ga post da muka yi, ga kuma wato wannan abubuwan na gaya muku na wato gadgets kenan. Ga shi popular post, ga blog archive wanda na gaya muku shi ake amfani shi wurin nuna post post din da kai a baya. Kuma ga shi nan wannan dai shine post na farko, kuma ga shi ya sanya. Wannan kenan. A cikin darasinmu na yanzu, insha Allah za yi magana a kan yadda za ka iya canza ma nan gadget wuri daga gefe guda zuwa wani gefen. Misali yanzu idan kana so ka yi wani abu wanda ya shafi designing ko kuma canza layout na website naka, za ka zo nan wurin layout ne. To kun ga nan ga su kamar yadda muka bayani a baya, su ne different layout wanda kake da suna cikin website naka. To misali muna so a shi wannan about me, mun san cewa mafi yawanci about yana zuwa daga ƙasan website ne. So muna so mu canza ma wannan wuri, za mu shiga a wajen edit. Idan mun shiga wajen edit, idan ka zo nan sai ka sa remove. In ka sa remove, to ma'ana ka fidda shi kenan. Bayan ka fidda shi, sai ka zo wurin da kake so ka mayar da shi. Misali ka zo, misali a ce nan muke sa mu sa shi footer 2 of 1, sai mu dan ai mu sanya add gadget. Idan muka sanya add gadget, so zai fito mana gadgets din da ke muke da su a nan wurin kamar da muka yi a bayani a baya. So ga yanan za mu yi amfani da profile nan. Muka sanya, muka zaɓe shi nan, za mu cike abinda muke buƙata nan ya hito a matsayin suna. Misali in ba mu buƙata about me ya hito, muna iya sanya wato sadarwa, web design. Wannan kenan. Idan muka sa save, so za a yi saving, sai ya fito inda muka buƙace shi. Kun gani muka preview na shi wannan abin nan, idan muka viewing din shi wannan website namu, in muka reloading din shi, so kun gani wato about me ta tashi daga nan wajen ta koma daga nan ƙasa. Mun yi repositioning nashi kenan. Baya ga nan kuma, idan kana so ka maida a cikin rukuni ko kuma wani sashe na musamman, misali kun ga nan akwai gadget guda biyu. So ko ma guda nawa ne, tana yiwuwa akwai wani wanda yake so ya kasance shine a sama ko ka maida wani ƙasa da sauransu. Misali yanzu in wannan blog archive ɗin shi muke so ya kasance a sama, zan zo wurin shi ne sai in yi dragging, sai in ɗago shi in maido shi nan sama. To kaga shi ya dawo sama kenan. Duk inda ke da wani gadget wanda ya wuce guda ɗaya, idan kana so ka canza masu wuri, ka ɗauke ɗaya misali ka hiddo wani ka maida shi sama, to za ka daidai wurin ne sai ka yi dragging. Ma'ana za ka riƙe, za ka yi right clicking ne, sai ka danne, sai ka matsar da shi inda kake a buƙata. Wannan kenan. Insha Allahu, A darasinmu na gaba za mu yi magana akan wato yadda ake creating pages da kuma yadda ake adding ɗin shi a cikin wato website.